Wasiƙu da kuma muryoyi na waɗanda suka turo ta hanyar mu ta WhatsApp. Akramakallah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum ba za mu gushe ba muna yin addu'a tare da ta'aziyya ga waɗanda Allah ya ƙaddara wa makusantansu rasuwa. A cikin wannan mako ne wanda muke cikinsa, Allah ya wa ɗaya daga cikin dattawa waɗanda suka sallama rayuwarsu saboda al'ummarsu da kuma ƙasarsu da addininsu, shine Malam Adamu Gwaram, Allah ya ji kansa, wanda gaba ɗayan rayuwarsa rayuwa ce ta hidimtawa ga al'umma a matsayinsa na malamin makaranta, da kuma jajircewa akan komai ya dinga tafiya akan ƙa'ida da tsari, da kuma sauƙin kai da rashin haɗama wajen abin duniya, da kuma ƙin duk wani abu na son zuciya ko kuma na kaucewa ƙa'ida. Wannan dattijo wanda yake rayuwarsa gaba ɗayanta ya yi ta ne akan abin da ya shafi addininsa da al'ummarsa da kuma ƙasarsa. Muna roƙon Allah mai rahama mai jin ƙai, wannan dattijo Allah ya sa shi cikin waɗanda shekarunsu suke sawa Ubangiji ya musu gafara tun suna duniya. Muna roƙon Allah da ya ba shi Firdausul A'la, ya kuma sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka ayyukansa na gari Allah ya ba shi da mafi girma a kansu. Dukan kurakuransa kuma Allah ya canza su ga lada. Kuma muna fata zuriyarsa Allah ya ƙara musu albarka, kuma Allah ya faranta musu rai kamar yadda suke biyayya da girmama ga mahaifinsu. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki.
Amin. To malam, muna da muryoyi da yawa, amma kafin mu je muryoyin za mu ɗan taɓa wasu daga cikin wasiƙu wanda ake turowa ta email na wannan shiri na Fahimta Fuska da kuma sauran shafuka na Fahimta Fuska ɗin. Da haka yanzu za mu fara da wannan baiwar Allah wadda take cewa, akramakallah, ni kaɗai ce mace a gurin mahaifana, yanzu sun fi shekaru 70. To yanzu mahaifinmu tunda yana da wadata ya ce zai auri wata mata, kuma matar 'yar uwanmu ce, shine mamanmu take zaginta, shi kuma ta ce ba zai yi wannan aure ba, kawai za ta yi masa wayo ne don ta yi auren gado ta cuce shi. Shine na ba babanmu haƙuri, ita kuma mahaifiyarmu na yi mata nasiha cewa ta haƙura ta bar shi ya yi aurensa, ai ba wanda ya san gawar fari, zai iya auren ta ma ta mutu ta bar shi. Shine take ta tsine min, tana zagi na, ta ce wai an haɗa baki da ni za a cuce ta, wai yaushe ma na isa da har zan yi mata wa'azi. To yanzu ta daina kula ni, ta ce ma in na sake zuwa gidanta Allah ya isa. Malam, abin ya dame ni, na rasa yadda zan yi da rayuwata, na wato na yadda take tsine min kullum, tana min mummunar addu'a cewa inda daɗi ni na je na yi wa mijina nasihar ya ƙara auren mana, amma sai akan uwata zan zo ina munafunci, ina cewa wai na yi haƙuri babana ya ƙara mata kishi, ya mata kishiya. Saboda haka nake neman fatawa malam, ya zan yi na samu natsuwa kuma na fita daga cikin waccan tsinuwa ta mahaifiyata?
To ai da farko baki da laifi, kuma kin kyauta, kuma abin da kika yi shine daidai, kuma kin mara mahaifinki akan yayi wannan aure shine yafi alheri gare ki, ga mahaifiyarki, ga mahaifinki. Kuma babu inda kika saɓa wa Allah, kuma duk tsinuwar da za ta yi miki Allah ba zai karɓi wannan tsinuwa ba, ba za ta shafe ki ba. Amma abu ɗaya kawai ya kamata ki fahimta, ita mace duk wanda ya mara baya a mata kishiya ta ɗauka maƙiyinta ne, ko da mahaifinta ne, ko da mahaifiyarta ce, ko ma waye. Da haka ita mace a wurinta duk wanda ya ce a mata kishiya to maƙiyinta ne, don haka ita a wurinta ke maƙiyarta ce. Wannan kuma duk kusan mata haka ra'ayinsu yake, cewar duk wanda ya ce a maka kishiya to zai iya kashe ka. Da haka kada ki damu, wannan ciwo ne naku na mata.
Na cewar wato duk wanda ya ce zai mara baya a yi aure a yi mace kishiya, to ita a wurin mace maƙiyinta ne wannan, kuma tana ganin in ma kisa ya kama zai iya kashe ta, kuma har abada ba za ta iya afuwa ga shi kansa mijin da ya aure ba, bare kuma wani wanda ya taimaka aka yi wannan aure. Za ka kada ki damu, ba wani abu ne sabo na abin da ta yi ba, wannan dama haka ake tsammani haka mace za ta yi. Abu na uku kuma shine shi mahaifinki, halin da yake ciki tsakaninsa da matarsa hali ne wanda yake ba abin da zai taimake shi kamar ya yi wannan aure. Mai yiwuwa babu sha'awa tsakaninsu. Ita mace takan wayi gari sha'awar mijinta ta fita daga jikinta, kamar yadda shi ma namiji yake waye gari sha'awar matarsa ta fita daga jikinsa. Don haka halin da yake ciki ne sanya auren nan shine daidai, kuma kada ya fasa yin aurensa. Kuma ko da ita ta ce wai auren gado ne ko auren cin dukiya ne, wannan duk abin da za ta faɗa, ai daman za ta faɗa ne domin ta nuna cewar ba wani abu ne mai kyau ba. Amma kada ki damu, kuma mahaifinki lalle ne ya je ya aurensa domin ya ceci rayuwarsa ya kuma ceci lafiyarsa. Sannan kuma ita wannan daman macen za a mata kishiya, ai ba wani mahaluki da ya isa ya ci ranta ba zai ɓaci ba ko ba za ta ji zafi ba. Ke dai kawai tun da kin riga kin yi, to kawai ki ci gaba da ba mahaifinki ƙarfin gwiwa a ɓoye, kuma ki ba wa mahaifiyarki lokaci ta huce akan wannan abin da ta yi miki, kuma kada ki tada hankalinki. Abin da kika yi kin yi daidai, ko babu wani zunubi da kika yi, kuma tsinuwarta ba za ta yi miki illa a rayuwarki ba. Kullum abin da muke cewa, duk da cewa mace ba ta so ya mata kishiya, amma shi namiji rayuwarsa ba ta zuwa ƙarshe. Sau da yawa akan wayi gari sha'awarsa da matarsa ta ɗauke gaba ɗaya, kuma amma bukatarsa ta ‘ya mace yana nan tare da shi. Ita ma mace akan wayi gari ɓacin rai ita kuma da wasu dalilai sukan sa sha'awar mijinsu ta ɗauke daga jikinsu gaba ɗaya. To ko ba zai yiwu ta ce ita ba ta sha'awarsa kuma ta ce shi ba zai aure ba, ko kuma shi baya sha'awarta ta ce ba zai aure ba. Wannan ba daidai ba ne. Kawai dai muhimmi shine cewar a bar shi ya yi aurensa, kuma ba saɓon Allah ya ba. Ko da wani ya zo ya ce bai kyauta ba, irin mutanen nan ne da ba su san yadda rayuwa take ba, kuma ba su fahimci Allah da halittarsa ba, ba su kuma fahimci shari'ar Allah da shauransu ba. Amma wajibi ne mutane su sani shi namiji rayuwarsa game da ‘ya mace baya ƙarewa. Amma ita mace ce akan samu rayuwarta da namiji take ƙarewa, ko ta daina haihuwa, ko ta daina sha'awa, ko ta daina buƙata da shauransu, amma ba shi namiji ba. Domin zai iya zama ba shi da sha'awa ko ɗaya, amma na wannan matan ne. Da zai auri wata sai ya zama ya canza daga wannan hali. Da haka baki laifi ba, baki saɓa Allah ba, kawai ki ba mahaifiyarki hutu na duk wani abu, ki kauce ki rabu da ita. Kuma ita ya mace dama ai babanta ta sani, ɗa namiji kuma uwarsa ya sani. Da haka ba wani abu kika yi na saɓon Allah ba. Ko da wani sun zage ki, ki rabu da wannan, ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba.
To malam, wannan ta ce, ya ce malam, akwai wadda nake so har ma an kusa bikinmu, kuma ina ƙaunarta, amma yanzu ta shiga ɗabi'a ta roƙo. In dai za mu haɗu sai ta roƙe ni wani abu. Tun ina bata har ya zamo ina ce mata zan turo mata daga baya in na je gida, amma ina zuwa gida za ta yi min waya tana turo min text cewa na turo mata don yanzu za ta yi amfani da shi. Kuma na gaya wa yayanta ya yi mata nasiha, amma ta ƙi ta daina. Wannan ya sa yanzu ta fita daga cikin raina, kuma ina jin tausayin yadda iyayenta suke so na aure ta, suke girmama ni. Malam, zan iya rabuwa da ita ko ya zan yi? Amma gaskiya ta fita a raina kwata-kwata. Kuma malam, ina roƙon a yi wa mata, musamman matasa, jan hankali akan su daina yawan roƙo. Wannan ɗabi'ar take hana su samun miji, kuma tana jefa su a cikin halaka, tana sa kowa ya guje su saboda yawan roƙe-roƙe. Yana cire ƙauna daga cikin zukatan waɗanda suke ƙaunarsu, ya maye gurbin ƙaunar da ƙiyayya, kuma su ba su san me yasa ba. Sai a yi ta tutiyar cewa yarinya kowa ya zo zai gudu, kuma ko da ya tsaya ma ba zai yadda ya aure ta ba.
A ce an mata asiri ko kuma a ce wani ne yake hanawa a aure ta. Amma dai a gaskiyar lamari tana da ɓoyayyen hali wanda iyayenta ba su sani ba. Sau da yawa wannan roƙe-roƙe shi ne yake koran mata mutane. Idan ta zama kamila, ta haƙura, take girmama mijin wanda yake son ta, babu yadda za a yi ta ɓata masa rai ko ya ganta da wata tarbiyya wadda za ta tsorata shi idan ya je, in ta je gidansa, ya zama yana tsoron irin wannan halayyar za ta ci gaba da yi.
To nan ai abubuwa ne da dole a kalle su daban-daban.
Na.
A ɗabi'a ta mace, duk lokacin da aka ce wannan mijinta ne, to tana ganin komai zai mata, kuma tana ganin komai ta cancanta ya mata. Kuma ɗabi'a ce ta mace naci da takurawa akan bukatarta, sai dai kawai akan samu wata mai alkunya wadda ba za ta iya fitowa ta yi wannan takurawa ba. Wata kuma za a same ta mai wannan takurawa da matsantawar. Amma abin da ya kamata ka sani, ko dai ya zamana uwarta tana zuga ta akan ta tambaye ka cewar ko me ya zo ta ce to sai ki tambaye shi, tunda an riga an baka ita. To ita a wurinta uwarta zai ta iya zama cewa ai tunda an riga an ba shi ke, to ai yanzu shi komai ki zaki tambaya, ba ni ba, ba babanki ba. Wannan kuskure ne daga wajen mahaifiyarta da take ba ta ƙarfin gwiwar ta roƙe ka, maimakon ta yi haƙuri har sai an zo gidan miji ta tare. Sannan kuma sau da yawa akan wayi gari ya zamana cewa wasu 'yan matan da aka ce za a aure su, su sun ɗauka cewar kawai tunda wannan zai aure su, to su ba sa tsaya su gane cewar namiji ko kuɗin cefane wanda dai da shi za a ci abincin nan, ƙila ma har da 'ya'yansa, amma wasu lokuta ba daɗi ke ji wani bayar da su ko tambayarsa, bare kuma mace ta dinga tambaya koyaushe. Kuma ɗan adam baya son takurawa, shi ake cewa nagging. Namiji kuma a ɗabi'arsa baya son takurawa. Ba za a ce ka rabu da ita ba, kuma ba wanta ya kamata ka gaya wa ba. In ma za ka faɗa da shi wanta kamata yi ya samu mahaifinta, in ya so ya ce da babansu, wance fa tana yawan roƙar wane da zai aure ta. Ya kamata a tsaya a ga cewar me yasa take roƙonsa. Shin ba a yi mata ne a gida, ko kuma a'a sa ta ake ta yi roƙon nan, ko kuma a'a ita tana ganin tun da shi mijinta ne da zai aure ta da haka take roƙonsa? To da haka shi babanta ya ja hankalinta, ya mata faɗa, ya nuna mata ga yadda ya kamata. Dole ne ka ji ta fita daga ranka domin za ta dinga ƙwarzaba ka, amma ɗabi'a ce ta mace wajen naci, kamar yaro take. Amma akan samu wasu matan ba su da naci, suna da alkunya, amma akan samu wasu babu. Kuma kamar yadda ka sani cewar kai kana son ta, amma duk wannan mita da kake da ƙorafi da kake yi bai kamata su raba ka da ita ba. Ka yi haƙuri ta gyaru, ku zauna lafiya, ku yi aure, ba ku san abin da Allah ya shirya ba. Kuma tun da ka ce akwai girmamawa tsakanin iyayenta da kai, to kamata ya yi ka yi haƙuri. In ya so shi wanta ba shi ne zai mata faɗa ba, mai yiwuwa ba ta ji maganarsa ba, amma babarta mahaifiya mai yiwuwa da hannunta a ciki na wannan al'amari da ake yi. Kuma mahaifinta ba dole ne ya zama ya san abin da yake gudana ba. Da haka wanta ya samu mahaifinsu ya yi musu magana, ya masa magana kan cewar wance fa tana yawaita roƙon wannan, bai kamata ta dinga roƙonsa ba, domin zai zubar mata da mutunci da shauransu. Sannan kuma shi mahaifin ya samu matarsa, uwar yarinyar kenan, ya nuna mata cewar bai kamata yarinyar nan ta dinga roƙar wannan da za ta aura ba. In kuma ke kika ba ta ƙofa, to ya kamata ki dakatar da ita don bai dace ba. Amma kada ka rabu da ita, kuma kada ka yi fushi. Wannan rashin jin daɗin dole ne ka ji shi, kuma kowane namiji ma zai iya jin ba daɗi in aka dame shi da ƙwarzaba, amma ka yi haƙuri, kada ka rabu da ita, domin an riga an shiga tsakaninku na cewa za ka aure ta, kuma an kai kuɗi, an yi kaza da kaza, bai dace ba. Da haka ba za mu baka shawara ka rabu da ita ba, kawai dai shi wanta tun da ka riga ka gaya masa, to ka gaya wanta ya gaya mahaifinsu ya ji hankalinta.
Kuma mahaifinsu ya ja hankalin mahaifiyarta. Shikenan.
Malam ya ce a ja hankalin sauran 'yan mata masu irin wannan ɗabi'a, wanda wannan shi yake koran musu miji, iyayensu ba sa ganewa su ce asiri aka yi musu. Yawan roƙe-roƙe da suke wa maza yana sa su gudu, ba ma wai wadda aka ba baiko ba, in wani ya nuna yana son mace shi kenan za ta yi ta roƙonsa kamar yadda ya faɗa yanzu.
Eh to, wannan gaskiya ne cewa 'yan mata akwai masu roƙe-roƙe, kuma roƙon nan yana rage musu daraja kuma yana rage musu ƙima, kuma wata in ta haɗu da haɗari roƙon nan zai iya cutar da rayuwarta har abada ta dinga nadama. Gaskiya ne waɗansu mazan za su rabu da yara saboda sun dame su da roƙo, wasu kuma ba za su rabu da su ba. Amma dai 'yan mata, musamman wannan shegiyar waya da ta zame musu masifa, kaga yarinya a gidansu ana fama da yadda za a ci abinci, tana rigima akan yadda za ta je ta sayi waya mai tsada saboda gasa da kuma ta shiga cikin sahun 'yan mata masu iko. Gaskiya ne 'yan mata su daina roƙon samari, kuma duk wanda aka ce ya zo wajenki, to ko me kike da shi na buƙata ki daina roƙonsa. Haka kuma idan an ce shi ne zai aure ki, shi ma kada ki roƙe shi. Ki bari in kin je gidansa, wannan babu laifi ki tambaye shi, ko shi a gidan ma bai kamata mace ta zama mai naci da roƙo ba, domin namiji baya son naci, baya son takurawa, baya kuma son yawan roƙo. Wannan shi ne, da haka 'yan mata wajibi ne su daina, amma sharrin wannan wayar da kuma sharrin ƙawaye da kuma sharrin gidan shaiɗan ba ƙofa, duk su suke jawo 'yan mata zuwa ga waɗannan abubuwa wanda yake haɗari ne bayan da za mu yi da shi, sharri ne ba makawa, sai dai kawai mu yi haƙuri da shi, mu bi shi a hankali. Kuma babban wanda za a ji hankali su ne iyayensu mata da kuma iyayensu maza, amma su iyayensu maza ba kasafai suke sanin abin da yake gudana a gida ba, amma shi uba wajibinsa ne lokacin da yarinya ta kusa aure ko take da saurayi ya dinga janta a hankali, yana nuna mata yadda ya kamata ta rayu da yadda ya kamata ta fahimci al'amura. Sannan kuma ita kuma uwa ta daina buɗe wa 'yarta hanyar da za ta zama tana roƙo, domin akwai iyaye mata masu zalama, masu roƙo, waɗanda daga ran da aka ci wannan son 'yarsu to sun buɗe asusu kenan na karɓar kuɗi da cewa 'yarsu kaza kaza. Wasu ma har ta je gidan miji aikinsu kenan, ki ce baki kaza, ki ce kaza, ai mijinki ne, ai sai ki ce baki kaza. Wannan duk yana daga cikin kurakurai da iyaye mata suke. Da wahala ka samu uba namiji ya shiga wannan abu. Akan samu, amma a maza 100 ɗaya tak za ka samu. Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya agaza mana.
To malam, wannan ta yi rubutu da yawa, na ga ba zai karantu ba, amma dai a taƙaice abin da take faɗi cewa, malam, ni na shiga cikin wani hali tun a satin farko da na auri mijina, na kusan samu depression, saboda duk wani abu na abinci a gida babu abin da babu, kuma duk wani abu na kulawa na rayuwar aure babu wanda baya mini. Amma babban matsala ta da shi shine na kasa bambance lokacin da nake aure da kuma lokacin da bana aure, saboda bai taɓa zuwa da minti ɗaya ya zo ya yi min wasa da dariya ko mun zauna mun yi hira da shi ba. Illakacin kawai in dai ya shigo gida, ko ya tafi ya zamansa shi kaɗai ko kuma ya shiga ɗaki ya kulle. Amma ba zai zo mu magana ya tambayan wani abu ko kuma ni in tambaye shi wani abu ko mu hira ta wasa da dariya ba. Ba zai yi wannan ba. In ya tashi ya fita sai sanda ya dawo, in ya dawo haka yana ƙunci zai shiga cikin ɗaki. Kuma ba faɗa muke ba, ba komai ba. Malam, wannan ta sa ya fara fita a raina. To wani lokaci ya yi baƙi, abokansa sun zo, daga cikinsu na ga wani yana ta wasa da dariya yana gaisawa da ni, sai na ji kuma ya shiga zuciyata ina ƙaunarsa. Da haka da na koma na laɓe ina ma ta kallonsa har sai da suka gama hira ya fita. Kuma ina zuwa gida na kwanta sai gashi ina mafarki da shi. Na ji ƙaunarsa ta shiga zuciyata, na ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya yanzu mijin na ya fita daga raina kuma shi nake so, amma bai sani ba, amma tunaninsa nake ta yi ya dame ni. Shi nake so malam ya yi mini a fatawa yaya za a yi kuma wani irin hali zan bi don in gyara rayuwata ta zaman gida.
To mataki na farko ki koma ga Allah, shine ke ta zikiri Na la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duk lokacin da irin wannan tunani na ɓarna na saɓon Allah ya zo miki, na tunanin wanda yake ba mijinki ba da kuma ƙyamatar mijinki, da kin ji wannan ki ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma ki nace da la haula wala quwwata illa billah da hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine kurakurai da ku 'yan mata kuke yi, musamman waɗanda suke jin ko sun waye don sun yi karatun boko, ko don sun yi karatun islamiyya, ko don suna duba gidan shi ɗan ba ƙofa social media, sai su dinga damuwa su mijinsu baya ba su lokaci, mijinsu ba shi da lokacinsu, mijinsu baya hira da su, mijinsu kaza da kaza. Irin wannan takurawar da suke da damuwar da suke yi suna ƙara tura mijinsu nesa da su, domin shi namiji Allah ya yi shi baya son takurawa, baya son ƙuntatawa. Duk lokacin da mace ta dinga ƙuntatawa mijinta ko takura masa, ko kuma a'a ga wani abu take so take ganin dole sai ya yi wannan, to ta jawo wa kanta halin da zai nesa da ita. Kamar ke ce ke ya mace, idan aka waye gari ya zama da cewa mijinki kullum zai takura miki akan ki yi kaza ko ki bar kaza, sai kin waye gari kin zama wannan abin ba za ki yi shi ba. Da haka kuskuren ki na biyu shine da kike jin laifin mijinki wai dan da ya zo sai ya sha kunu ko ya ƙi hira da ke ko kaza, ke kina son ya hira da ke saboda kin karanta a social media gidan shi ɗan ba ƙofa, ko dan kina jin ƙawayenki suna zance na ƙarya da na gaskiya, ko kuma kina kallon fim na Indiya ko wani abu, ko kuma kina wani tunani irin na zamani cewar kina son ki hira da mijinki. In kika yi haƙuri, lokaci ne mai sauƙi za ku daidaita. Mai yiwuwa ke kika kora shi, ya zama da ya dawo gida ba shi da abin yi sai ya kama wayarsa kawai, ko kuma ya shiga ɗaki ya zauna saboda me kina takura masa, ba kya gane lokacin da ya kamata ki zo ki hira, ba kya gane lokacin da ya gaji, ba kya gane lokacin damuwarsa, a'a kawai ke abin da ke gaban ki kike yi. Wannan kuma yana daga cikin kurakurai da iyayenku mata suke yi na rashin koya muku ɗabi'a ta ɗa namiji da yadda ake zama da ɗa namiji. Shi yasa a da can idan an yi kamu ranar Alhamis, yarinya takan je wani babba ya mata nasiha da maganar addini, ran Asabar kuma mata wajen buɗe kai su ba ta shawarwari da yi mata faɗa. To yanzu ko babu, kawai ta dogara da fim da take gani da social media gidan shi ɗan ba ƙofa, da zantuka na ƙarya da na gaskiya da ƙawaye za su yi, da kuma abin da ƙwaƙwalwarta take gaya mata. Amma dan miji baya hira da ke, ai wannan ba wani zunubi ne da zai dame ki ba. Dan miji baya hira da ke, in kika yi haƙuri a hankali sai ku saba da hira. Mai yiwuwa bai saba da hira ba, domin kuskuren ku shine rayuwar da aka yi kafin a yi aure. To fa in an yi aure canzawa take, ko ana so ko ba a so. Don haka wancan mutum da kike gani na kawo miki tunani a ranki, ki dinga tuna cewar ƙila in ma da shi na aura sai na haɗu da abin da ya fi wannan muni. Mai yiwuwa ke abin da ya ruɗe ki dariyarsa da fara'arsa da sakin fuskarsa da walwalarsa, kike ganin ai mijinki baya. Kuma da yawa mata suna shiga cikin wannan cewa idan suka rasa wani abu daga wajen mijinsu sai su dinga sa ran kamar wani zai musu. A'a, wannan da yake ba ku sha'awa dan ba ku je kusa da shi ba ne. Mai yiwuwa sharrinsa da lalatarsa da ɓarnarsa ma ta fi naku mijin da kuke kallo. Da haka ki yi ƙoƙarin ki dinga tuno alherin mijinki, ki dinga tuno cewa wannan mutum ƙila da na aure shi ma da zan shiga uku, kuma bai kamata ma in koma ta kansa ba. Da haka ki nace da zikirin Allah, kuma ki nace da tuno alherin mijinki, kuma ki yi ƙoƙari ki ga cewa al'amarin wato wancan mutumi da ya zo miki ki kama la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kuma ki yi ƙoƙari ki fahimci mijinki me yake so. Misali ki ce da shi, a ni na ga baka son hira, ko kuma baka da sha'awar yin hira, ko wani laifi ne maka ne, ko kuma a kai baka son hira ne gaba ɗaya da shauransu. Amma kada ki masa a cikin takurawa, a'a, lokacin da kika yana cikin nishaɗi sannan za ki zo ki tambaye shi. Ba kawai da ya dawo, ni fa ni gaskiya ka dame ni kaza, ta yiwu ma ke ma kina shan kunu ko kina damunsa. Da haka ki duba rayuwarki. Muhimmi shine in kin fahimce shi baya cikin tashin hankali ko damuwa ko ɓacin rai, ki zo ki tambaye shi, ni na kamar laifi ne maka, na ga baka son ka hira da ni, baka son mu zauna tare, ko kawai kana ganin dai haka kake so.
In ya ce haka yake so, ki ƙyale shi kawai, ku ci gaba da rayuwa. Auren shine mafi mahimmanci akan duk wani abu da yake kallo. Wajibi mata su sani aure ibada ne. Kuma wasu lokaci akan yi kuskure, san auren ya fi son wanda aka aura, san auren ya fi wanda aka so a aura ɗin. Duk waɗannan kurakuran suna nan waɗanda suke dole suna buƙatar gyara, kuma gyaran nan daga iyayenku mata ne za su fara. Domin shi uba namiji ba koyaushe yake da lokaci ba, ba kuma kowane uba ne yake mai da hankali wajen ya ja ma 'yarsa cikin jiki wajen yadda zai fahimtar da ita rayuwa ba. Musamman kasancewa waɗansu iyaye mata idan sun ga uba ya damu da 'yarsa sai su kishi da ita kuma su shiga zargin sa ma.
To malam, da yake muna da sauran lokaci yanzu, bari mu je ga waɗanda suke turo da murya ta kai tsaye don su ma su gabatar da tambayoyinsu kuma malam ya amsa.
Eh, to ma dan mun so magana shi ɗan gudu, amma saboda makara sai dai mako mai zuwa, saboda wata lalatacciyar mace da take shiga a gidan shi dan ba ƙofa tana harzuka mutane ta ce wai Hausawa kaza kaza, Fulani kaza kaza. Wannan shiɗaniyar mace an tambaye shin waye Bahaushe? Ba wani Bahaushe wanda za ka rasa jinin Fulani a jikinsa ko jinin bare-bare a jikinsa, wani ma har da jinin Bayarabe a jikinsa, wani ma jinin Inyamuri a jikinsa, wanda jikin Balarabe, jinin Balarabe a jikinsa. Da haka Bahaushe al'umma ne. Ya fi ƙarfin kawai ka ɗauke shi a matsayin wani abu, domin ya haɗiye ƙabilu da Allah ne ya san yawansu. Don haka a zo ana zuga mutane da cewa a zubar da jini, ko ana zuga mutane akan wai Bahaushe kaza ko Fulani kaza, sharri ne wannan da lalata na wannan lalatacciyar mata wadda ake amfani da ita ko dai don an biya ta, ko don tana da wata buƙata, ko kuma an sa ta akan turba shedanci, ta zo tana yin waɗannan abubuwa tana harbo su ta social media gidan shi ɗan ba ƙofa. Ku yi hankali da sharrin wannan mata da haɗarinta. Bahaushe wata al'umma ce. Bahaushe ya fi ƙarfin ƙabila, Bahaushe ya fi ƙarfin wata nahiya, domin Bahaushe wani mutum ne wanda yake ya haɗiye Fulani, ya haɗiye bare-bari, ya haɗiye Yarbawa, ya haɗiye ƙabilu fiye da 100 da duk suke cikin jikinsa. Da haka in ka zo ka ce waye Bahaushe, kai kanka ba za ka iya, ita ma kanta maƙaryaciya mai yaudarar mutane, in an ce to waye Bahaushe, ba za ta iya fassara shi ba, domin Hausawa nawa ne da Fulani a jikinsu? Wani Fulatanin ma asalinsa ba Fulatani ne, amma in za a kashe shi bai iya Fulatancin ba, ya manta da Fulatancin. Hatta Adamawa da za ka je ka ce su ne dai garin Larab Fulani, to su ma Hausan ta haɗiye su. Kai ko da ƙarƙarku garin Fulani na Daura su ne dai wanda za ka ce mafi su duk Fulani ne, su ma Hausa ta haɗiye su. Haka kuma duk inda Fulani suke, ko da irin na Sakkwatan nan wanda suke Fulani ne su zuriyar, su ma Hausan ta haɗiye su. Don haka zancen wofi ne da kawai ake so a haifar da fitina da rigima tsakanin al'umma, da kuma ƙoƙarin kawai a sa mutane su tashi suna kashe-kashe don kawai a je a haifar da cewa a tarwatsa Najeriya, saboda ana neman a tarwatsa ta, kuma an san Bahaushe shine maɗaurinta.
Na. Karmakalla, lokacin da muke gabatar da shirin nan, mutane suna ta ƙoƙarin yin addu'a ga malam tare da fatan alheri da godiya. Wataƙila wata ran za mu ringa ɗan faɗan kaɗan daga cikinsu don su san mu ma muna tare da su. Akwai Aliyu Idris a Alin Gareji, akwai kuma Comrade Adam, sannan kuma akwai Hayatuddin Awwal Bawa Fage. Duka muna tare da su, kuma duk abu ɗaya suka rubuto, suna yi wa malam fatan alheri kuma suna tare da mu a daidai wannan lokaci da muke gabatar da wannan shiri, kuma muna godiya a gare su. Malam, za mu je kai tsaye ga masu tambayoyi ta waya kamar yadda muka yi musu alkawari za mu rinƙa sa insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Akarmakallahu, barka da dare, barka da ƙoƙari. Allah ya jagora, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana.
Amin.
Malam, sunana Abdulsalam Muhammad Yaro. Ina neman ɗan wani bayani ne daga saboda wani ɗan bidiyo da na gani na saurara da wani wanda yake kamar da'awa Ban sani ba ko Balarabe ne ko Bature ne, da Turanci da yake abin nan ɗin. To kuma na san bidiyon nasa yana abubuwa dai masu kyau, suna kamar hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayani, ana bayani a kai. To wannan da na saurara ne sai na ji wani abu wanda ni ban taɓa ji ba. To sai na ji zuciyata ta ɗan abin nan, cewa ya yi wani bidiyo ne akan abubuwan abinci, abin nan, dabbobin da aka halatta musulmi ya ci wanda suke na ruwa. To wanda ya yi bayanin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin dabbobin ruwan da ya kamata a ci da wanda bai kamata ba, wato da halal da haram. To shine sai ya riƙa kakkawo su ɗaya bayan ɗaya, kowanne ina nuna siffar irin wannan dabba ta ruwa. Wannan ya ce ta halatta, wannan ya ce bai halatta ba. To inda ya zo wani ɓangare na kifi wanda mu nan muke kiransa ragon ruwa da kuma tarwaɗa. To sai na ji ya ce wannan nau'i na kifi haramun ne cinsa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin wai duk kifin da ba shi da, ban san me zan ce ba, ana kamar scale wanda yake kamar ƙaya-ƙaya, ba ƙaya bai, kamar dai kifi irin kifi wanda muka fi sani da cewa karfashe, wanda yake shi yana da wani ɓawo-ɓawo, yauwa, ɓawo-ɓawo a jikinsa, wanda akan kankare shi kafin a dafa shi ko a soya shi. To ya ce duk kifin da ba shi da irin wannan ɓawo-ɓawon a jikinsa, ya ce Annabi ya hana cinsa, saboda haka ya zama haram. To shine ni na ta tunani na ga cewa ni ban taɓa jin wani malami da ya zo da wannan bayanin ba na wannan kifi, kuma gashi wannan kifi ya yi kusan ma ya fi yawa ma abin da wanda ake amfani da shi yanzu, wanda ake ci ana kiwonsa, ana siyarwa, ana ci. To wannan abin sai ya ɗan sa min zuciyata abin nan da nake cewa to malam, ban sani ba ko akwai wani bayani da malam zai yi a kai, ko akwai wannan hadisin. Na manta dai hadisin da ya faɗa ɗin, amma dai ya nuna cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cin duk wani kifi da ba wannan ɓawo-ɓawon a jikinsa wanda ake kankarewa kafin a ci. To ita kuma tarwaɗa da kamar su ragon ruwa haka suke sulum, ba wannan abin a jikinsu. Saboda haka sai ya nuna kamanninsu a hoton da yake bayani cewa wannan irin wannan kifi haramun ne cinsa. To shine na ce to malam, ko a zo wannan fili na Fahimta Fuska, tunda jama'a suna cin wannan kifi da yawa. To ko akwai wani bayani da malam zai wa jama'a don su gamsu? Allah ya saka malam da alheri, Allah ya jagora.
Amin.
Allah ya ƙara taraki.
Lafiya.
A tashi lafiya.
To madalla, Malam Abdulsalam.
Wato wannan babu wani dalili da ya ce ba za a ci naman tarwaɗa ko ragon ruwa ko kaza ba. Duk wani abu, har malamai suka ce kai ko da mutum ne ɗan ruwa, a ce wannan mutum ne na ruwa, wasu malamai suka ce za a ci shi. Iyakacin jikinsa da gashi ya aske kuma kaza kaza kaza. Don haka wannan ba hadisi Annabi ba ne, kwashe-kwashe ne da mutane suke kwasowa su zo su kawo. Duk wani abu da yake ruwa Allah ya halatta cinsa. Babu wani abu da yake an haramta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a zamaninsa babu kifaye sanannu, a zamanin Annabi ba a san su ba. Yawwa, don haka babu wannan magana. Kuskuren fahimta ce da kuma galibi yadda mutane sukan shiga social media su zama malamai su dinga kwaso abubuwa, su kuma mutane suna son baƙon abu, amma ba haka ba ne. Nassin Alkur'ani, hatta da aka hana mutum farauta a aikin haji, banda ta ruwa. Sannan kuma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kifaye fitattu wanda za a zo ana zancen su ma, bari a ce ga kaza ga kaza, saboda babu ruwa kusa da su, kuma ruwan da yake Maliya mai gishiri ne, yana nesa da su, kuma ba harkar su ba ne yin su. Da haka wannan abin da ya faɗa ba haka ba ne. Naman tarwaɗa halal ne a ci, kuma naman abin nan karfasa da wannan sha'awa ce kowa da wanda yake so, ko ragon ruwa, duk wani abu na ruwa ya halatta mutum ya ci. Shi yasa suka ce ko ɗan adam na ruwa ne, in aka samu shi a matsayin ɗan adam ne na ruwa, wasu suka ce za a ci shi.
Wasu suka ce ba za a ci ba saboda ba a san yadda ya zo ba. To, amsa dai ba daidai ba ne.
Mai rabi kifi rabin mutum na.
Mari kenan. Wannan duk labaruka ne na da ayi.
Malam, to yanzu ko Turawa suke haɗawa, za a ga ana ta kamo su a ruwa da kai amma kuma jiki na kifi.
Ai halittar da ke ruwa ta fi ta kan tudu yawa. Kuma halittun da ke ruwa iri-iri ne da wani ma har yanzu ma ba a kai inda za a gano shi ba ma tukunna. Yawwa, amma dai babu wani dalili da ya haramta cin naman tarwaɗa ko wani kifi sam.
To bari mu je ga wannan shi.
Yana daga cikin haɗarin da wannan gidan shaiɗan ba ƙofa yake da shi, da kuma malantar da ba ta da ma'auni.
Na'am.
Alaikum malam. Ina wuni? Ya ƙoƙari. Allah ya taimaka. Allah ya ba da lada. Allah malam, ina son bayani ne akan game da bidi'a ɗin nan. Allah malam, can you explain to me meye ne bidi'a ɗin nan? Na farko kenan. Bidi'a ɗin nan kuma wasu suna cewa akwai bidi'a mai kyau, akwai mara kyau. I don't know. Is it true? Or can you explain it to us vividly? Sorry. Secondly, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana sataftariqu ummati ala salasa wa sab'una firqatan kulluhum fi nar illa millatan wahidatan. To, yaya mutum za mu gane 72 ɗin nan da ya rage? Ko za mu iya gane shi? Oh, kamar explain it to us. Thank you very much. Allah ya saka da alheri. Gode.
Sai dai masu sauraro su yi haƙuri da 'yan gausa, amma mu muna jin daɗi cewa ma duk da baya jin Hausa sosai, amma yana sauraron shirin kuma yana so shi ma ya tambaya. Yana da ƙarfin gwiwa ya tambaya. Da haka ko nan gaba kana so ko ma da Turancin gaba ɗaya za ka yi, za ka iya, in Hausa za ta yi ma ƙarfi sai a fassara insha Allah.
Wato abin da ake cewa bid'a wani abu ne wanda yake an zo an jagwalgwala ta. In ka ji an ce bid'a, abin da ake nufi da bid'a shine wanda aƙidarsa, abin da ake cewa aƙida, abin da za ka yarda da shi ya zamana cewa ka yarda da shi saɓanin yadda Annabi da sahabbansa suka yi shi. Shi asalin bid'a a aƙida take, ba a ayyuka na yau da kullum na ibada ko mu'amala ba. Abin da ake cewa bid'a shine aƙida. Kamar misali, mutumin da zai zagi Sayyidina Abubakar, ko ya zagi Sayyidina Umar, ko ya zagi Nana Aisha, to wannan aƙidarsa ba ta da kyau, ya zo da bid'a. Ko kuma ya ce babu ruwansa da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma wannan ya zo da bid'a. Ko kuma ya zo ya ce in dai ka yi imani da Allah da Annabi, duk zunubin da za ka yi ba komai, ka riga ka yi imani, shi ma wannan ya zo da bid'a. Ko kuma ya zo ya ce duk yanda kai da bin Allah, in dai kai laifi to wuta kawai za ka shiga, ba kai ba rahama Allah, shi ma wannan ya zo da bid'a. Da haka bid'a shine ka zo da aƙida, ma'ana wani tunani wanda ya saɓa wa tunanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Kamar misali, ka zagi sahabban Annabi, ko ka ce ‘yan wuta ne, ko ka ce sun ha'inci Annabi, ko ka zagi Nana Aisha, ko kuma ka zama cewa ka ce ba ruwanka da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce duk mutumin da ya riga ya imani to duk laifin da zai aikata ba komai, ko kuma ka ce a'a, in dai mutum ya yi laifi komai ƙanƙantar laifin da ya yi to ba shi ba rahama Allah. Duk waɗannan su ake cewa bid'a. Don haka in ana maganar bid'a, ana magana kan aƙida wadda ta saɓa wa aƙida Annabi da sahabbansa. Wannan shi ake nufi da bid'a. Abu na biyu, abin da ya sa ake cewa bid'a mai kyau ko mara kyau ko kaza ko kaza, wannan shi kuma saboda duk wani abu wanda mutane suka zo da shi wanda ba a yi shi zamanin Annabi ba, suna cewa bid'a ne. Wannan ba hujja ba ne, ba haka ake nufi da bid'a ba. Abin da ake nufi, wata fahimta wadda take ba ta da ma'auni da abin da Annabi ya zo da shi, ta saɓa wa tsarin da Annabi ya zo da shi, ta saɓa wa abin da Annabi ya rayu a kansa da sahabbai. To wannan in ya zamana cewa yana da amfani, to amfanin nan shi zai sa a ce ba komai, ko kuma rashin amfanin a ce da shi Gashi gashi. Shi ne Shehu Ɗan Fodiyo a Ihya'us Sunna, in ya kawo abu zai ce wasu malamai sun ce wannan biɗa ce wajiba, wasu ce biɗa ce mustahabbiya, wasu ce biɗa ce muharrama. Yanzu misali kamar maulidi, kaga maulidi da ake yi, malamai na musulunci ba sukar maulidi suke yi ba. A'a, abin da mutane suke a wajen maulidin ba daidai ba shi suke suka, amma shi maulidin kansa ba shi ne abin suka ba. Shi yasa lokacin da aka fara yin sa, wanda shi ya fi shahara, duk da cewa an fara yin maulidi kimanin shekara 1000 da wani abu, tun shekara ta 100 da wani abu aka fara, amma bai shahara ba. Haka ma an yi shekara ta 200 da wani abu, bai shahara ba. Daga shekara ta 400 da wani abu aka fara yin wanda ya shahara. Da ran da aka fara yin sa, akwai malamin da ya rubuta littafi bai yarda da shi ba, amma daga baya manyan malamai suka san addinin musulunci, irin su Ibn Hajar, irin su Imamun Nawawi, da ragowar manyan malaman musulunci irin su Ibn Taymiyya, sun yarda cewa maulidi yana da kyau mutuƙar an yi shi saboda san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya zama da aka zo tsakanin namiji da mace suka zauna waje guda, jikinta yana taɓa jikin namiji ko jikin namiji ya taɓa jikin mace, to wannan shine laifi, amma ba shi yin maulidin ba. Shi yasa Shehu Ɗan Hudu yake cewa muna neman tsari da Allah wani ya zo ya ce a yi maulidin da maza da mata suke taɓa jikinsu kuma a ce wannan bin Allah ne, kamar yadda Ibn Haji ya faɗa. Don haka maulidi kaga ba laifi ba ne tunda ana yin sa ne saboda san Annabi. Amma idan mutum ya zo ya haɗa maza da mata ya cakuɗa su, to wannan ne sai a ce ya zo da abin da yake ba daidai ba. Wancan hadisi da ce al'umma za ta kasu gida 73, kashi ɗaya a aljanna, kashi biyu, su waɗannan kashi biyun nan, kashi 72n nan da za su shiga wuta, za su shiga wuta ba su dawoma a ciki ba, za su shiga wuta a yi musu azaba na gwargwadon laifin da suka aikata da kuma zunuban da suka yi a kan wannan hanya. Amma waɗanda su za su tsira su ne waɗanda suke rayuwa irin ta Annabi da sahabbansa. Kuma malamai suna ta saɓani, shin waɗannan mutane 73 sun tabbata yanzu ko ba su tabbata ba? Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu a cikin littafinsa Gunya li Ɗalibi Ɗariƙil Haq ya kawo waɗannan kashe-kashen da kuma bayanansu. Wasu malamai ma duk sun kawo, amma ana magana za su shiga wuta amma ba za su dawoma a wuta ba. Za a yi musu horo na gwargwadon laifukan da suka aikata. Da haka wasu malamai ma suna ganin hadisin bai inganta ba, amma dai abin da ya fi daidai hadisi ne mai kyau da shauransu. Ina fata ka fahimta. An kuma kana son ka gane bayanin sosai, ka ɗauko wani abu da ka ji an ce bida'a ne, wanda kake jin mutane suna cewa abu kaza bida'a ne, don ka kawo shi to sai a yi maka bayani akan bida'a ne shi ko ba bida'a ba. Za ka fi ganewa da irin wannan misalan abin da ake cewa bida'a ne ko ba bida'a ba. Shi yasa ne maka misali da maulidi da kuma waɗancan masu zagin sahabban Annabi ko masu cewa ba su yarda hadisin Annabi ba ko su ce a Ƙur'ani kawai suka ɗauka, to duk waɗannan kamar irin su Rashad Khalifa da shi da 'yan tawagarsa.
Na. Malam, ga wasu ma daga can abun nan Plateau, wato jihar Jos. Akwai Musbahu Bala Kankan Gezawa, wanda yake cewa yanzu haka suna zaune a cikin jihar Jos kuma suna sauraron wannan shiri namu, suna kuma yi wa malam fatan alheri.
To madalla, Allah ya faranta musu rai baki ɗayansu.
Na'am.
Ya yi musu dukkan damuwa, ya biya musu dukkan bukatunsu.
Amin, kuma suna addu'ar fatan alheri ga Rediyo Kano, koyaushe suna tare da ita a duk inda suke.
Madalla.
To ma sauraro, kusan kimanin sa'a guda kenan muna tare da Malam Ibrahim Khalil a wannan makaranta mai albarka ta Fahimta Fuska, inda muka karanto wasiƙunku tare kuma da wasu daga cikin muryoyin da kuka turo. Insha Allah a ci gaba da aiko da wasiƙu da kuma turo da muryoyi ta lambar wayar da muka bayar. A sannu a hankali kowa za a zo kan wasiƙarsa. Amma a halin yanzu, a madadin abokan aikina waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman a tashar mu ta ɗaya, a Aliyu Abubakar Aliyu Darma, da kuma a Salisu Hassan Gama daga tashar mu ta biyu, Sai kuma Malam Mustapha, shugaban ɓangaren New Media, wanda muke kasancewa da shi a wannan dare, yake sada mu kai tsaye ta shafinmu na Facebook. A madadin gabaki ɗayan masu sauraro da hukumar rediyo, akaramakallah, muna godiya, muna yi ma fatan alheri, Allah ya kai ka gida lafiya.
Allah ya agaza mana.
Amin. To, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم، هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه